Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, Dauda Kahutu Rarara ya kasance fitaccen mawaƙin siyasa da ya shura a zamanin shugaba Muhammadu Buhari 2015 zuwa yanzu. Wanda a yanzu haka halin da ake ciki ya kasance yana ɗaya daga cikin manya-manyan attajiran mawaƙan Hausa, wanda idan za a lissafa mutum biyu dole sai an sawo shi a ciki, ko da ba a sa shi a na ɗaya ba. Ba ma iyakar mawaƙa kaɗai ba, rankatakaf Kannywood ɗin idan ka tattare ta za a iya cewa Dauda Kahutu Rarara babu kamar sa. To tun daga lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fara samun ɗaukaka, al'amura sun zo sun canza, sai gashi ya fara canza abokai. Mutanen da suka taso da shi suka yi wahala da shi lokacin bai da komai yana nema, ya watsar da su ya jawo sabbin mutane kuma yana mu'amala da su. A daga cikin mutanen da ake ganin Dauda Kahutu Rarara da su a duk inda ya ɓulla ko kuma ya bayyana akwai Aishatul Humaira. Ita dai Aishatul Humaira ta kasance ɗaya daga cikin jaruman mata a masana'antar Kannywood, wadda kuma tun daga lokacin da ake yin fina-finai ba ta yi wani tasiri sosai ba. Amma daga zuwan Dauda Kahutu Rarara da ta samu ta maƙale mishi, kuma ya amshe ta hannu biyu ya jawo ta a jikin shi suka shaƙu da juna. Tun daga wannan lokaci ne dai aka fara saninta kuma ta fara samun manya-manyan kuɗaɗen da ba a yi tsammani ba. Domin kuwa a sanadiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin ta sadu da 'yan siyasa kala daban-daban, wanda kuma hakan ya taimaka mata ta ƙara samun tagomashi a wurinsu. To kuma tun daga wannan lokaci dai aka fara samun mutane suka fara zura ido akan mu'amala da kuma alaƙarta da mawaƙin siyasar nan wato Dauda Kahutu Rarara. Amma dai abin da ya fi jan hankalin mutane shine wasu hotuna da Dauda Kahutu Rarara ya yi da ita Aishatul Humaira ɗin, inda aka gan shi ya yi hotuna tamkar pre-wedding pics, inda Dauda Kahutu Rarara ya tsaya Aishatul Humaira ta zo ta gaban shi ta jingina da shi, ya sawo hannuwan shi a kan ruwan cikinta ya jinginar da ita a jikin shi ya ɗame ta aka ɗauke su hoto. Ya dai yi hotuna da style kala daban-daban wanda duka suka haɗa jiki da Aishatul Humaira ya kuma jawo ta a jikinsa, wanda kuma wannan hotuna sun ƙara jan hankalin mutane sosai. Daga wannan lokaci mutane sun tofa albarkatun bakunansu kala daban-daban. Daga ciki an samu wanda suka riƙa zargin Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara da yin zamantakewa irin ta dadiro. Wasu kuma suke ganin cewa babu wani abu makamancin haka, illa iyaka dai abokiyar aikinsa ce kuma suna tare suna jituwa, saboda haka dan sun yi wannan hotuna ba zai zamanto wani abun aibu da za a zarge su da mummunan abu a kansa ba, muddin dai za a yi musu adalci a zamantakewa. Tunda al'amari na zamantakewa tsakanin namiji da mace akwai zargi, musamman ma idan ya zamanto ba muharraman juna ba ne ba, kuma aka riƙa ganin su suna warewa suna yawanta mu'amala da junansu a duk inda ma aka yi, ko da ba a masana'antar Kannywood ba ne ba, to akwai mutanen da za su fara zargin wani abu yana shiga a tsakaninsu, shi ya kawo wannan mu'amalar har ta kasance mai ɗorewa. To sai dai kuma a nasu ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa shi tsakanin shi da Aishatul Humaira babu wata soyayya, kuma ita ma kanta ta bayyana haka ɗin. Saboda haka abin da mutane suke zargin su da shi abu ne kawai na zargi dai, amma babu wata hujja da za a iya kafawa a ce wannan tabbas haka ne ba. To sai dai kuma ana cikin haka ne dai again Dauda Kahutu Rarara ya ƙara ɓaro wata sabuwa wadda ta ƙara jawo hankalin mutane suka fara tunanin cewa lallai fa akwai soyayya a tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Aishatul Humaira, ko da sun ƙi faɗa wa duniya ko kuma sun yi pretending, ma'ana sun wato ƙi amincewa da cewa suna soyayyar. Ba komai ba ne ba kuwa face wata waƙa da Dauda Kahutun ya yi ta Aisha, wanda kuma ya rera waƙar ne ga Aishatul Humaira ɗin, wanda kuma daga bisani mutane sun yi surutai kala daban-daban, an dinga cece-kuce da kuma ƙananan maganganu. Sai dai kuma daga bisani ita Aishatul Humairan da kanta ta fito ta yi bayani, inda take bayyana cewa eh lallai Dauda Kahutu Rarara abokin sana'arta ne, kuma ita bata ce akwai soyayya tsakaninsu ba. Hatta da waƙar da aka gani ma a yayi, eh tabbas ita yayi wa waƙar, amma kuma a cikin wani fim, domin ta ce akwai wani fim ɗin da suka yi wanda ake kira da Aisha. So ta fito a matsayin Aisha a cikin fim ɗin, kuma ya yi wa jarumar fim ɗin waƙa. Saboda haka waƙar sai ya zamanto ita aka yi wa amma a fim. Saboda haka wannan waƙa ba wata waƙa ce da ya je ya karkaɗe hannu ya shiga studio ya yi mata waƙa kawai don suna tarayya da ita ba, kamar yadda mutane suke ta rurutawa kuma suna tsammani.
To sai dai kuma duk da faruwar wannan tsegunguma kala daban-daban ɗin, a wannan makon ne dai jaridar Rariya ta wallafa wani bayani inda take cewa Babangida Ruma ya yi bayani akan Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira, inda Babangida Ruman ya yi kira ga Dauda Kahutu Rarara da cewa ya kamata ya auri Aishatul Humaira domin kowa ya huta, domin mutane sun gaji da ganin a tarayyar tasu ana ta zarge-zarge a kansu ba tare da an tabbatar da cewa akwai wata alaƙa a tsakaninsu ba. Amma daga zarar an ce sun yi aure, shikenan an rufe bakin 'yan tsegumi, mahassada, maƙiya da kuma 'yan tuggu, wanda kuma ake ganin hakan ne zai taimaka a rage yawan surutan da ake yi a kan alaƙar Dauda Kahutu ɗin da kuma da shi da abokiyar aikin nasa Aishatul Humaira. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan turka-turka da kuma alaƙa ta Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun wasu sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.